Sadarwa a 'yan waɗannan kwanakin. Wanda wannan abin ya rage min raɗaɗi mai zafi da nake ji. Sau da dama idan muka fita daga garin Kano muka je wasu jihohi don wa'azi, wallahi mukan ji takaici sosai na wasu abubuwa da suke faruwa kuma a ce mafararsu Kano ce, musamman abubuwan da suka shafi lalacewar tarbiyya. Kano garin musulunci ne, Kano garin musulmai ne. Kowane musulmi a Afirka in ya shigo Kano yana jin ya zo gida. To kuma wannan buɗe ƙofar ta bayi zuwa ga hatta ɓata gari sai su baro jihohinsu su taho Kano su samu mafaka wajen sheƙi aya. To amma cikin hikimar Ubangiji, alkhairin da wannan gari yake ƙunshe da shi da kirarin da iyaye da kakanni suke masa na ko da me ka zo an fika, wanda kuma a ƙarshe-ƙarshen nan sai ya zama kamar ko da me ka zo an fika an juya mana shi ya zama kamar na sharri. Komai namu daban kuma sai ka ga mara kyau, komai daga wajenmu ake koyo kuma abin mamaki sai ka ga mara kyau. To amma abin da yake faruwa 'yan kwanakin nan na wasu iyalai masu albarka wanda suka tuna mana da jiya, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Mahaifinsu sun yi masa alƙawari, kuma wannan ya nuna ubansu nagari ne, ya ɗora su akan tarbiyya ta gari ta addini da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Yau idan ana magana akan social media, kowa ya san me social media take mana. Idan kaga abubuwan da yara suke musamman a TikTok, yadda ka san ruwan sama akai suka zubo, ba maganar iyaye, ba maganar mutuntaka, ba maganar addinantaka. Zai wahala a yi sati baka ga wani abun mamaki, abun kunya ya faru a TikTok ba. Ƙasa da sati akwai wata yarinya da sai da aka kamo ta ta zo ta ba da haƙuri. Yarinya ce karama, bana tsammanin ta kai shekara 15, take faɗa wasu maganganu marasa kyau. 16. A ƙarshe sai da aka zo aka kama ta, ta zo tana ba da haƙuri. Abin tambaya, ina iyayen yarinyar nan? An ce wai marainiya ce. To irin waɗannan abubuwa suna da ban takaici. Tsammanin kowa Hisba ce za ta yi maganin waɗannan abubuwa, ba haka ba ne wallahi. Hisba mataimakiya ce, amma asalin aikin akan dangi ne da iyaye da ƴan uwa. Yanzu kun ga shi wannan magidanci ne ma, wanda yake amsa sunan nan garin Kura, amma ƴan uwansa da yake masu tarbiyya ne, musulmin asali ne, kuma Hausa Fulanin asali ne, sai suka ɗabbaka abin da aka gada iyaye da kakanni. Da wayona na sani a ƙasar Hausa, idan mace ma a gidan mijinta tana rashin kirki, turawa ake yayyanta su zane ta. Ni na riski wannan da ƙananan shekaru na san wannan. To kaga yau magidanci ne ya zama fitsararre a cikin al'umma, amma ƴan uwansa suka tashi suka haɗa kai har da iyayensa mata, suka bi shi gidansa gaban matarsa suka zane shi. To me tunaninka in duk wanda suke fitsarin nan a TikTok suna da irin waɗannan iyayen? Wanda a yau sai da na ta gani a comment wasu na cewa ina ma wane yana da irin waɗannan iyayen, ina ma wance tana da irin waɗannan iyayen, da duk ba a kawo nan ba. Amma aka san haka, duk abin da muke ji na wane fitaccen mara kunya, fitacciyar mara mutunci, sai kaga in hukuma ma ta shigo za ta yi abin da ya kamata, iyayensu ne suke fitowa suna kare su, su ƴaƴansu ƴan albarka ne. Da yawan abin da yaran nan suke faɗa, kamar yadda na sha faɗa, za ka ga su abin da suke tutiya da shi, su ai iyayensu ma suna sa musu albarka. Wannan ya nuna maka da iyayensu suna yi musu faɗa ba za su yi ba. To da haka wannan umarni na Allah, ku anfusakum wa ahlikum naran, rashin aiki da shi da sakaci da shi da iyaye da duk wanda ya kamata ya yi, shi ya kawo mu wannan yanayi da muke ciki na gurɓacewar tarbiyya. Kuma ba komai ne ya ja wannan ɗin ba sai tsantsagwaron san kai. Kamar yadda wannan shine jigo na biyu da na riska na wannan wa'azin namu. Ka sani ruwan nan da take cin mu yanzu ba fa magana ake ta ma wai ka tafi kurkuku kai sadaka ba. Wani ɗan ɗan uwansa ne cikin su ɗaya, amma ba zai iya ɗaukar ɗawainiyarsa ba. Kai wani ba wannan ne ba, Wanda ma za ka yi wa hidimar, ƙila mahaifinsa shi ya riƙe ka ka zama abin da ka zama, amma ba za ka iya masa ba yanzu. Wannan yana daga cikin abin da ya fantsama tarbiyya a cikin ƙasar Hausa. Kowa mun zama zaman ƴan marina muke, kowa ya kalli gabansa. Ba ruwan wane da wane, ba ruwan wane da ƴaƴan wane. Kai saboda kar ka kashe musu kuɗi ba za ka ja su a jiki ba. Ƴaƴan ɗan uwanka ne, ka yadda su lalace komai ma ya faru. Ba ka'idar Allah shine yadda ka mu'amalanci ƴaƴan wanda suka riga ka mutuwa, da haka za a mu'amalanci ƴaƴanka. Shi yasa Allah ya ba mu darasi ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk wanda yake son in ya mutu shi ma a kula masa da ƴaƴansa, to shi ma ya kula da na gabansa. Ya ji tsoron Allah akan ƴaƴan wasu, ya yi musu amana, ya tarbiyyantar da su. Wallahi in ka tafi kai ma Allah ba zai wulaƙanta da ƴaƴanka ba, saboda ka'idar inna Allah la yudhi'u ajra al-muslimin inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Kuma Allah ya gwada mana irin wannan a aikace a kissar cikin suratul kahfi. Ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana abuhuma saliha. In ka zama mutumin banza, wallahi ba yadda za a yi kai tsammanin cewa bayan ka za ta yi kyau. In baka kula da ƴaƴan magabatanka ba, kar ka yi tsammanin za a kula da ƴaƴan ka kai ma bayan ka shuɗe, kuma shuɗe wannan ko kusa ko nesa sai ka tafi. Duk wani ɗa yau da kake ganin sa maraya, ba ubansa gajiya ya da shi ya tafi ya bar shi ba, mai rabawa ce ta raba. Kuma kai ma ko ba daɗe ko ba jima, kai ma taka tana zuwa za ta raba. Da ka mu yi ƙoƙari mu zamo masu tarbiyya, masu tarbiyyantarwa, mu zama manya na gaske, wanda babba da kyauta ka ɗaukar girma ba da faɗa ba da ɓacin banza, kamar yadda mawaki ya faɗa. Ina faɗa ko a bid'a a ƙasar Hausa a da akwai ci gaba. A da za ka ji an ce Alhaji wani in za a yi maulidi a gidansa zai kawo rago kai kan rago 100. A ba yanzu ko kan bera ba zai iya kawo ba saboda ruwa. Ita kanta bid'ar wahala take sha. To irin waɗannan abubuwan duk su suka zubar da girman mu, suka zubar da ƙimar mu. Ba ka iya zuwa ka tsawatar da yaro. Ina faɗa ko da yaushe a ƙasar Hausa duk mutumin da ya wuce shekara 50, abu uku ga zai ce maka shi kaɗai aka yi masa ba: kai shi makaranta, kaciya, aure. Kuma wani wanda za a kai ku makaranta tare da shi ba dangin iya ba na baba, kawai iyaye ne. Idan yara suka girma sai a haɗa su gaba ɗaya a kai su makaranta, gaba ɗaya a yi musu kaciya, gaba ɗaya 'yan mata a aurar da su. To haka za ka ga masu arziki suna yi. Shi yasa Allah ya ji kan ɗan masanin Kano yana faɗa wannan kalma, ya ce arziki ya tafi ya bar kuɗi, kamar yadda mulki ya tafi ya bar sarauta. Arziki ya tafi ya bar kuɗi, ba yawan kuɗi su ne arziki ba, amfani da su ta hanyar da ya dace don neman mutunci da neman girma. Iyayen da a da suke wa 'ya'yan dangi gaba ɗaya kayan sallah, iyayen da a da suke wa 'ya'yan dangi gaba ɗaya kaciya, iyayen da a da suke wa 'ya'yan dangi gaba ɗaya su kai su makaranta, ba su fa da kuɗin da yau ake da su. Da sai ka samu gari ya kai gari da wuya ka samu mai miliyan 1. Magana ake ta jaka, duk kuɗin da ake irga su da jaka ba su da yawa, jaka kaza jaka kaza, ma'ana ba su wuce su shiga jaka ba. Amma yanzu kuɗi sun fi ƙarfin jaka, akwati ba sun fi ƙarfi. Akwai abin da bana manta ina yaro, wannan ba zan taɓa manta da shi ba. Lokacin da Alhaji Aminu Alhassan ɗan tata ya ba wa gidauniyar Kano miliyan 1. A lokacin nan duk gidajen talabijin ɗin Kano da rediyo ba na mantawa, da an buɗe sai a ce Alhaji Aminu ya ba da miliyan 1, Alhaji Aminu ya ba da miliyan 1. A lokacin, saboda miliyan 1 a lokacin kaya ce, amma yanzu mai miliyan ma bai da kama. Lokacin da za a yi zaɓen nan, za a yi canjin kuɗi, gab da zaɓen nan da aka canja kuɗi aka yi shiga cashless policy. Akwai wani mutum a wannan lokacin, wallahi idan ka gan shi ba za ka siye shi da abin da ya wuce 50,000 ba. Ashe kasuwan mai kuɗi ne. Ƴarsa fa za a aurar, ƴarsa za a aurar da ƙyar da su ɗungoshi, sai da matarsa ta yaji ta iya ɓamɓarar 150,000 a hannunsa. Sai da ƴan uwanta da iyaye suka yi mata ca, ke ku dan me zaki kaza, ya baki 150,000 a wannan marar. Da Allah zai tona masa asiri, sai aka zo cashless policy.
Wani tudu wani gangare ya rinka bambaro kuɗinsa, sai gashi ya fito da miliyan 96 ya kai ta a canja masa, a aje masa a banki, ta sauri ta shiga. Da kansa ya dawo yana tona wa kansa asiri a majalisa a wajen wani alarama, ya ce ala gafata malam, kuna cewa mutuwa mai tunan asiri, ashe canji ma mai tunan asiri. To mutanen da suke wa kansu rowa irin wannan, me kake tsammanin za su yi wani? Malam ya yi magana akan gidajen kurkuku. Wallahi idan kuna zuwa gidajen kurkuku za ku yi kuka. In kuna zuwa gidajen kurkuku za ku yi kuka. Ba mutane ba ne ba 'yan birni mafi yawancinsu a kurkukun birni, 'yan ƙauye. Mutumin da in aka ɗauko shi daga ƙauyensu akan bashin 3,000 ba mai biyo shi, wanda zai biyo shi ma bai da kuɗin motar zuwa. To musamman a wannan lokaci da za mu shiga na azumi, a nan ne ake abubuwan takaici. Da Malam Nasiru yana nan ya ko akwai shekarar da Malam Nasiru ya taɓa gayyata ta na shiga gidan kurkuku nan na Kurmawa. Kun san halin da suke ciki? Ba su da abin buɗe baki, ba su da na sahur. Dole suka yi musu fatawar su aji azumi. Idan an samu kunun sha yau, to kasawa ake, wasu su ɗau azumi, gobe wasu su sha, jibi su kuma wa'yancan su sauke, su kuma wa'yancan su ɗauka. Wallahi haka ake a cikin garin Kano. Yace kuma a lokaci guda Kiristoci sun zo daga Sabon Gari sun musu tayin za su ɗauki nauyin a garin Kano. Kun san a gidan kurkuku ana ridda akan magi? Magin da za a ci abinci da shi sai a yi maka tallan Kiristanci a baka magi. Ba wai gidan kurkuku fa ina nufin na Onitsha ko na Port Harcourt ko na Anambra ba, na Kano State. Ku yi mu'amala da mutanen gidan kurkuku ku ji. Ɗan kurkuku yana da haƙƙi a kanmu. Cikin waɗanda Allah ya ce a ciyar, kuma ciyar da su yake zamowa tukwicin aljanna, akwai asir. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Asir malamai suka ce a lokacin jihadi fursunan yaƙi, a lokacin da ba na jihadi ba ɗan kurkuku. Da haka ya kamata mutane mu yi wa kanmu da kanmu. To mutanen da maƙotansu suna kwana da yunwa, a cikin unguwanninmu akwai waɗanda suke kwana da yunwa, yaushe kake tunanin ma za su tafi wajen ɗan kurkuku? Kuma kurkukun nan da ake faɗa fa ba wai fata ake yi ba, kar ka ɗauka duk wanda ka gani a kurkuku mutumin banza ne, ba haka ba ne. Annabawa sun shiga, wani mataki ne na ɗaukaka. Wani kurkuku Allah yake shigar da shi ya masa wani horo sai ya fito da shi ya ɗaga shi. Wata rana ina Adamawa na kai ziyara gidan kurkuku, na faɗi irin wannan. Kwantarolan na lokacin ɗan Kano ne, ɗan Zakirai. Muna gama wa'azi ya kama nuna ya ce kaga ɗakin da Obasanjo ya zauna can ma da abin da ka faɗa haka ne. Kuma kai tsaye Obasanjo daga nan ya fita ya zama shugaban ƙasa karo na biyu. To kaga irin waɗannan abubuwan, kar ka ɗauka duk wanda yake kurkuku mutumin banza ne, ba mutumin banza ba ne, wani tsautsayi ne na rayuwa. Wani abin ne wanda kwata-kwata ma shi bai san shi ba, saboda kowa dai ya san tsarin shari'o'inmu a ƙasarmu. Haddis wala haraj. Wani in ya bushi iska sai ya ce aje a ajiye ka, shi kenan saboda ya fi ka. Akwai mutumin da aka samu a garin nan shekararsa 50 a kurkuku, an kai shi ajiya a garin nan a laifin da shi bai san ya yi shi ba, wanda ma aka ce ya yi wa laifin shi ma bai sani ba. Shekararsa 50 da aka zo aka ce ya fita, ya ce to ya fita ya je ina, ina zai je? Waɗannan mutanen suna da haƙƙi a kanmu. Babu ibadar da ta kai ibadar ciyar da abinci, musamman a lokuta makamantan irin waɗannan lokacin yunwa. Ubangiji madaukakin sarki ce falakta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, wallahi sha'anin tarbiyyar nan da muke gani, sha'anin tarbiyyar nan da muke gani, wallahi shine abin da aka shamu masalla a wannan ƙasa. Duk hayaniyar da Najeriya take ciki, manyan ƙabilun Najeriya har yanzu tarbiyyar su bata ƙwace musu ba sai mu. Inyamuri har yanzu a wajen Inyamuri wannan ba sabon abu ba ne, su taru su daka ɗan uwansu in yana ba daidai ba, har yanzu ba su daina wannan ba su. A wajen Bayarabe wannan ba bakon abu ba ne, har yanzu tsarin tarbiyya bai kwashe musu ba. A Lagos wata rana muna hira da wani daga cikin irin Hausawa na mazauna Lagos. Nace ba kwa gani yanzu gida nawa ne tsakani da Allah a gidan Bahaushe a yau idan muka tambayi junanmu, kana da ƴaƴa 5, 6, 7, da ka tashi da safe nawa suka zo suka gaishe ka? A Gidajen mu fa tsarin gaisuwa ma fa an daina shi. Yake ce mun, to wallahi malam, muna zaune a nan da Yarbawa, in gari ya waye wallahi sai mun gaji da gaisuwar ƴaƴansu. Duk wanda zai wuce, wani ma ya girme ka, amma good morning sir, good morning sir, wannan mai sufurin din dai. Amma mu ta mu ba an daina kwata kwata. Kuma iyaye da wasa da wasa suka ƙyale wannan abin ya tafi. Ai kar a matsa musu, ƴaƴan zamani ne. A a a a. Abin da nake cewa shine duk wani uba da zai wa kansa adalci yayi wa ƴaƴansa ko ba aya ba hadisi abin da shi ma iyayensa suka yi masa. Kawai mu koma wannan asalin. Iyayenmu da kakanninmu a da, daman baka jin mai mata ɗaya, biyu ne, uku ne, huɗu ne. Ya'ya sun je ka ji 30, 40, 50. Akwai wata kakanmu bata wuce shekara 5 haka da rasuwa ba. Kullum yana daga cikin abin da muke sa ta kuka in muka ce Allah sarki yanzu saura ke kadai. Ta ce su 74 aka haifa a gidansu, duk an mutu an bata. Wannan ne kadai in ta tuna sai ta yi mata da hankali. To a wannan adadin ƴaƴan da kakanninmu suke da su fa, ba dattijan da yake kwanciya a gidansa sai ya ga duk ƴaƴansa sun shigo gida. Dama ba a magana ƴa mace. Amma a yau fa tarbiyyar da iyaye suke dora ƴaƴansu a kai, ƴa mace ce za a ce wai in kin gama ki rufe ƙofa. Ƴa mace? Ƴa mace? To da haka dai muna cikin wani yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yafi komai tsoro ga mai hankali da tunani wanda ya haihu. Manzo Allah ne ya rantse a hadisin Anas cikin Sahih Bukhari ya ce wallazi nafsi biyadihi. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tashi ba hatta ya atiya zamanun wallazi ba'dahu sharrun minhu. Zamanin da duk zai biyo wani sai ya fi wanda ya wuce muni. Yanzu bari in mana magana da yaran da muke fahimta, shine yaran matsatsin rayuwa ko? Yaran matsatsin rayuwa. To tunda Allah ya Najeriya, iyayenmu su ba da labari da kakanninmu, akwai shugaban da ya wuce ba a ce banda shi ba? To ba abin da muke tunkara kenan. Yanzu ka buga duk lissafin ka da wahalar da ake ciki yanzu, to gaba sai ka ce banda wannan. Ba kuma ɗaya bai mana ƙauna nake ba, saboda ba kama hanyar gyarawa ba, kuma manzo Allah ya rantse. Da haka dole in ka haihu ka tausaya wa ƴaƴan da za su zo nan gaba, ka tausaya wa jikokinka. Kar kai tunanin in kai ka rayu da banda-banda su ko ma yaya su rayu, wannan ba daidai ba ne ba. Allah ka shiga cikin lamuranmu. Allah ka sa za mu riski watan Ramadana mai albarka. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su yi ibada a cikinsa, kuma ka sa mu cikin waɗanda za ka karɓawa. Iyayenmu da malamanmu, magabatanmu, Allah maɗaukin sarki ka ji kansu da rahama. Wannan majalisi Allah ya ƙara masa albarka, jagororinsa Allah ka ƙare musu jangora. Wannan unguwa Allah ka ci gaba da saukar da albarka a cikinta. In ban manta ba, kusan zuwan mu a irin wannan lokaci wannan majalisi wannan shekara ta uku kenan, wanda wannan ya nuna masu jagorancin wannan majalisi suna damuwa da faɗakar da al'umma su lokaci bayan lokaci, musamman a duk irin wannan lokaci na tunkarowar ibadar azumi, dan a zo a yi wa mutane wuƙan gindi, a zaburar da su, a faɗakar da su. Gata ne Allah ya baka inda za ka rinka samun irin waɗannan maganganu, dan ko ba komai ka daɗa shiryawa ka kintsa na ibadar da kake fuskanta wajen yin ayyukan alkhairi, wajen yin abubuwan da za ka mora duniyarka da lahirarka.